Oga Habib, babi na 36. Bismillahirrahmanirrahim. Hajiya Turai kallon Habib ta yi ta ce, "Habib, ga Hassana nan amana na baka ita. Idan ka cutar da ita, ba baki na ma ba, amma Allah ba zai barka ba. Habib, ko don halaccin da ta yi ma, don Allah ka riƙe ta amana. Idan kuma baka yi mata don haka ba, ka yi don maraicinta. Ka san dai hukuncin wanda ya zalunci maraya. Bari in kira ta ku tafi. Ka sa Bilya ya kai ma kayanka." Habib ciki-ciki ya amsa ma Hajiya Turai da cewa, "Eh, ya kai kayan." Hajiya Turai tashi ta yi ta je bedroom ɗinta. Zaune ta iske Hassana ta yi tagumi. Hajiya Turai hannun Hassana ta kai gurin tagumin ta cire. Sannan ta ɗauko Oud Arabian perfume masu ƙamshi ta shafa ma Hassana ta ce, "A kayanki da na sa miki, ki riƙa shafawa, kin ji daughter? Na san kuma ke dama mai son tsafta ce. Na ba tailor na ɗinkin kayanki ya ɗinka miki. Biliya zai amso miki. Don Allah daughter, kar ki biye ma Habib, kin ji? Ko ba komai kin ga yanzu yana matsayin miji gare ki ne. Ki kyautata mai ko don kwaɗayin lada a gurin Allah. Ki riƙa girki da shi kullum ko da ba zai ci ba. Kar ki ƙi hana shi, kin ji daughter? Allah ya yi miki albarka. Allah ya albarkaci aurenku. Allah ya kauda fitina a tsakaninku." Hassana kuka take sosai. A haka dai Hajiya Turai ta kawo ta falon. Habib na zaune da wayar shi yana danne-danne. Hajiya Turai zama ta yi ta kalli Habib ta ce, "Habib, ga daughter nan na baka amana. Ka ji min da ita sosai. Kar ka sake ka bar hawayenta su zuba ƙasa." Habib taɓe baki yayi. Hajiya Turai kamo hannun Hassana ta yi ta ce, "Mu je in raka ku." Hajiya Turai har mota ta kai Hassana, wadda har yanzu take kuka. Bayan Hajiya Turai ta sa Hassana mota ne Habib ma ya shiga. Hajiya Turai tana nan tsaye. Habib ya tada motar ya ja suka tafi. Sannan Hajiya Turai ta koma cikin gida tana hawayen farin ciki. Kasancewar ba wani shahararren nisa ba ne tsakanin gidan Hajiya Turai da gidan Habib, hakan ya sa cikin mintuna kaɗan suka isa. Gida ne babba masha Allah. Kallo ɗaya za ka yi ma gidan ka san an kashe kuɗi sosai wajen yin sa. Habib na yin fakin bai bi ta kan Hassana ba, ya fita daga motar ya bar ta nan tana aikin kuka. Hassana ko jin Habib ya fita, ita ma fita ta yi ta bi bayan shi. Falon ɗan madaidaici ne wanda ya ƙoshi da kayan more rayuwa, inda aka yi ma falon adon orange and white. Colour ɗin sai ta kuma fito da madarar kyau na falon. Habib na shiga falon yayi side ɗin shi, inda ita kuma Hassana ta baje kolinta a falon. Ta zauna kan two-seater. Haka Hassana ta gama kukanta, daga ƙarshe ta lallashi kanta ta yi haƙuri ta yi shiru. Hassana na nan zaune tana tunane-tunane, a haka bacci ya kwashe ta. Ba tare da ta cire kayan jikinta ba ko ta nemi inda bedroom ɗinta take ba. Habib ko da ya shiga bedroom ɗin shi, toilet ya shiga ya watsa ruwa ko zai ji sanyi a zuciyar shi. Shi ma dai kusan hakan ta faru da shi. Yana fitowa ko mai bai shafa ba ya zauna kan lover chair. Yana tunanin yadda zai yi ma Hajiyarsa idan ta huce. Hassana ta koma can da zama, alabashi shi sai ya bar mata gidan Hajiyar, shi ya dawo nan ya ci gaba da zaman shi. Habib na wannan tunanin bacci ya kwashe shi shi ma a nan. Cikin dare yunwa ta tada Habib. Don tun breakfast ɗin safe rabon shi da ya sa ma cikin shi wani abu. Don tunda Hajiya Turai ta yi ma Habib maganar tarewar Hassana ya hana kanshi sukuni. Habib tashi yayi ya je kicin ko ruwan zafi ya samu ya sa tea. Don sosai yake jin yunwa. Habib mamaki yayi da ya zo ya ga Hassana kwance sai baccinta take. Tsaki yayi ya taɓa baki ya ce, "Wannan yarinyar bata da hankali kwata-kwata." Habib kicin ɗin ya je ya samu ya dafa ruwan zafi ya zo ya sha tea. Hassana tunda ta kwanta ba ita ta farka ba sai ƙarfe 6 na safe. Tana tashi side ɗin da take da tabbacin nata ne ta shiga. A nan ta ga kayanta na sawa.
Hassana sallah ta fara yi, sannan ta cire doguwar rigar jikinta, ta samu wadda bata kai waccan nauyi ba ta sa. Ta shiga kicin ta ɗora ruwan tea, sannan ta soya wainar ƙwai. Hassana na gamawa ta ɗauki na Habib ta kai mai kan dining. Ita kuma nata ta shiga bedroom ɗinta da shi. Hassana sai da ta yi wanka ta shirya cikin wata doguwar riga, inda kayan duk su ne. Sannan ta zauna ta fara breakfast. Habib ko bayan ya tashi yayi sallar asuba, komawa yayi ya kwanta, sai ƙarfe 7:52 ya farka. Da sauri ya shiga wanka. Yana fitowa yayi shirinsa na fita. Habib da bai san Hassana ta yi wani abin breakfast da shi ba, yana gama shirinsa ya fita abinsa. Zaune Habib ya iske Bilya a cikin mota yana jiran shi. Hakan ya sa Habib na zuwa Bilya ya ja motar za su tafi. Bilya har ya tada motar. Habib ya tsayar da shi ya ce, "Tsaya ina zuwa." Bilya dakatawa ya yi. Habib ya shiga ciki. Daidai nan ma Hassana ta fito ita ma tana sauri za ta tafi, don ta san ta makara sosai. Hassana tsayawa ta yi ganin Habib, kuma kamar gunta ya zo. Hassana baki ta buɗe ta gaida Habib. Habib ya katse ta da cewa, "Kar ki sake ki zo aiki yau, sai Hajiya ta koma." Habib na faɗin hakan ya juya ya tafi. Don ya san in dai Hajiya Turai ta san Hassana na zuwa Sanat Yogurt aiki, ya san za ta hana. Shi kuma baya son haka. Hassana ko cikin jin daɗi ta koma ciki. Dama ba son zuwan take ba. Don tun abin da Bili ta yi mata, ta ji ta tsani Sanat Company gaba ɗaya. Hassana komawa ta yi tana mai jin daɗin hakan. Wajen misalin ƙarfe 12:15, Hajiya Turai da Hajiya Murja mahaifiyar Farida suka zo gidan. Lokacin Hassana na zaune a falon tana game a wayarta da Hajiya Turai ta bata. Hassana cikin nuna jin daɗin ganin Hajiya Turai ta tarbe su, inda Hajiya Murja sai taɓa baki take, don a cewarta gidan da Farida ya dace ba da Hassana ba. Hassana ruwa ta kawo masu Hajiya cikin firij, sannan ta gaida su cikin girmamawa. Sun ɗan jima da zuwa kafin suka tafi. Don ita Hajiya Turai bata so zuwan ba ma. Hajiya Murja ce ta matsa mata. Ita gulma ta kawo ta don ganin yadda gidan yake. Ɓangaren Farida ko, kamar yadda suka yi da Hajiya Zaliha haka aka yi. Da wuri ta shirya ta nufi Sanat Yogurt neman aikin. Ko da Farida ta isa, direct ofis ɗin Habib ta nema izinin shiga. Lokacin Habib na ta aiki a laptop. Bilya ya shigo ofis ɗin ya ce, "Oga, Farida ce ke son ganin ka, za ta iya shigowa?" Habib shiru yayi yana tunanin lafiya Farida ke son ganin shi. Kai ya ɗaga ma Bilya, alamun za ta iya shigowa. Farida shiga ta yi. Bayan ta zauna ne ta gaida Habib kamar yadda ta saba. Sai kuma ta ja bakinta ta yi shiru. Habib dakatawa yayi da abin da yake yi. Ya kalli Farida ya ce, "Lafiya dai ko?" Farida sosa kai ta yi sannan ta ce, "Uhum. Oga Habib, dama na gaji da zama ne haka nan. Shi ne na yanke shawarar in zo nan ko zan samu aiki." Habib kallon Farida yayi ya ce, "Gurin manaja zaki. Ba ni ke ɗaukar aiki ba." Shiru Farida ta yi sannan ta ce, "Oga Habib, ba lallai ne manaja ya ɗaukan ba. Saboda wata friends ɗina ta taɓa zuwa neman aiki a nan. Manaja ya ce mata sun bar ɗaukar aiki, suna da wadatattun ma'aikata. Ki je ki ce mai ni ne na turo ki, zai ɗauke ki." Cewar Habib yana mai ci gaba da abin da yake yi. Farida ba don ta so ba ta tashi ta fita daga ofis ɗin Habib. Ofis ɗin manaja Farida ta shiga. Cikin girmamawa da mutunta juna Farida suka gaisa da manaja. Inda manaja ya san Farida sosai a gidan su Habib. Bayan sun gama gaisawa ne, manaja ya tambayi Farida lafiya? Farida cikin hikima ta fara magana kamar haka. "Wallahi manaja, na gaji da zaman gidan ne. Shi yasa na ce bari in zo nan in riƙa taya ku aiki." Dariya manaja yayi ya ce, "Tom ai shikenan. Wane ɓangare kike so?" Farida shiru ta yi, don in son samu ne Ɓangaren da Hassana take take so. Tom amma kuma bata san ɓangaren da Hassana take ba. Hakan ya sa Farida ta ce, "Manaja, ni ko ina da ruwana." "Ok, tom shikenan. Hakan ma yayi ai," cewar manaja. Hassana kallon manaja ta yi ta ce, "Manaja, zan iya fara aiki yau?" "Sosai ma kuwa. Za ki iya farawa." Farida cikin jin daɗi ta fita daga ofis ɗin manaja. Haka Farida dai ta yi ta aikin duba ko ina ko za ta ga Hassana, amma bata ganta ba. A haka dai har lokacin tashi ya yi. Farida bata ga Hassana ba. Hakan ya tabbatar mata da Hassana bata zo aiki ba yau. Washe gari ma haka Farida ta zo aiki. Haka Farida ta wuni bata ga Hassana ba. Gaban Farida faɗuwa ya fara yi. Tana jin tsoron ko dai Hassana ta bar aikin ne. Yau ma dai haka Farida ta tashi ba tare da ta ga Hassana ba. Gashi bata ga wata hanyar da za ta samu shiga ofis ɗin Habib ba. Dan sai ya san da zuwanka kake shiga. Hassana ko ji take kamar kar Hajiya Turai ta tafi. Don bata son ƙara zuwa Sanat Yogurt. Gashi bata iya kai ƙarar Habib wajen Hajiya Turai ba akan zuwanta aikin. Yau kwanan Hassana 6 kenan a gidan Habib. Kuma har yanzu babu wata magana da ta ƙara shiga tsakanin Habib da Hassana. Hassana ganin Habib ko ta yi abin breakfast da shi ba sha yake yi ba, yasa ta daina yin komai da shi. Iya cikinta take yin komai. Kafin ta fito da safe, Habib ya tafi. Da daddare kuma kafin ya dawo ta koma bedroom ɗinta. Habib ko ganin ba tare da mahaifiyarsa yake ba. Yanzu sai kusan ƙarfe 10 na dare yake dawowa gida. Hakan yasa ba sa haɗuwa da Hassana. Farida ko yau kwananta 5 kenan da fara zuwa aiki. Amma har yanzu bata ga Hassana ba. Hakan ya tabbatar masa Hassana ta bar aiki. Hakan ya sa Farida yau da kuka ta isa gidan mahaifiyarta. Ba yadda Hajiya Murja bata yi da Farida ba ta yi shiru. Amma Farida ta ƙi. Daga ƙarshe ma tashi ta yi ta haɗo kayanta ta ce ita tafiya za ta yi, ta gaji. Hassanar ma ta ƙi zuwa Sanat Yogurt ɗin. Wa ma ya sani ko Oga Habib ya haƙura yana son ta yanzu? Tunda mai yasa ta bar zuwa aiki? Hajiya Murja waya ta ɗauko ta yi waya. Ita dai Farida duk tana kallon ta. Hajiya Murja ta ce, "Hello, Habu, don Allah ku zo yanzu. Aiki za ku yi min a daren yau ɗin nan." Farida kallon mahaifiyarta ta yi ta ce, "Aikin me za su yi miki? Ni fa bana son kina tarayya da su Habu." Murmushi Hajiya Murja ta yi ta ce, "Kar ki damu, Farida, wannan shine aikin ƙarshe da zan yi da su." Hajiya Murja na nan zaune ita da Farida su Habu suka shigo gidan su uku. Babban cikinsu ɗin kallon Hajiya Murja yayi ya ce, "Hajiya, wane aiki za mu yi miki?" "Wata yarinya nake son ku ɗauke ku yi nesa da ita sosai. Sannan ku yi mata gargaɗi, in ta koma tom kashe ta za ku yi," cewar Hajiya Murja. Dariya Habu ya yi, sannan ya ce, "Ba mu adires ɗin gidan." Hajiya Murja wata takarda ta miƙa ma Habu mai ɗauke da adires ɗin gidan da kuma foton Hassana. Hajiya Murja kallon Habu ta yi ta ce, "Na san kun iya aiki. Ba na son kuskure. Zan ba ku 200,000. Ya yi muku?" "Ba komai Hajiya, ai ana tare," cewar Habu. Bayan su Habu sun tafi, Farida ta kalli mahaifiyarta ta ce, "Mommy, kin kawo shawara mai kyau. Dama tuntuni haka muka yi da yanzu mun huta." Dariya Hajiya Murja ta yi ta ce, "Ai shi yasa na zaɓi su Habu. Na san sun iya aiki babu kuskure. Kuma suna da asiri ba sa kamuwa." Yau Habib da wuri ya dawo aiki, saboda yana son zuwa gaida mahaifiyar shi. Hassana na falo zaune ita kaɗai sai TV da ke ta aiki. Hassana na jin dawowar Habib ta ji kamar ta tashi ta shige bedroom ɗinta. Sai kuma ta haƙura ta tsaya, saboda sun rabu da gaisawa. Ta san yanzu ƙila ya ma manta da ita. Hassana na wannan tunanin Habib ya shigo.
Hassana cikin sanyin murya ta ce, "Barka da dawowa, Oga Habib." Habib kallon Hassana yayi ya wuce ciki, don ko motsinta baya ji ma. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.